One Arewa TV.
Tashar ku zaɓin ku.
Bayan waƙar Fatima Mai Zogale da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya rera ta a kwanakin baya, ma wata matashiya mai sana'ar sai da zogale, inda waƙar ta yi sanadiyar ɗaukakar rayuwar Fatima Mai Zogale. To sai dai saurayin Fatima Mai Zogale ya koka kan waƙar da Rararan ya yi mata, domin a cewarsa alamu ya fara nuna cewar Fatima tana so tafi ƙarfinsa. Ita kuwa a ɓangaren Fatima Mai Zogale ta ce ba za ta taɓa mancewa da wannan waƙar da Rarara ya yi mata ba, domin a cewarta hakan ya yi matuƙar ɗaukaka rayuwarta.
Alhamdulillah, na ji daɗi kuma na gode ma Allah. Gaskiya alhamdulillah, ban san iyakan dubun jama'an da ke nema na suna mun murna ba. Mun samu alkhairi, alhamdulillah, muna godiya ga uwa musulmi.
Dama Hausawa na cewa dare ɗaya Allah kan yi bature, ta yanda a cikin mako guda rayuwar Fatima Mai Zogale ta sauya baki ɗaya. Daga yarinya mai sai da zogale zuwa wata shahararriyar mace wadda hotunanta da bidiyoyinta suka karaɗe shafukan sada zumunta. Kuma mutane da dama suke tattauna batutuwanta a wuraren aiki da majalisun hira. Sannan kuma fitattun mutane a shafukan sada zumunta suke rige-rigen yin hotuna da ita. Kai ba ma Fatiman kaɗai ba, shi kansa zogalen ya ci albarkacinta domin ya ƙara daraja a kafofin sada zumunta ta yadda ake gwada yadda ake sarrafa shi kuma ake cinsa, inda ya zama wata abun burgewa. Waƙar Fatima Mai Zogale dai ta yi fice ta yadda ta zama waƙa ta biyu, ta yadda shi kansa mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya ce bai yi zaton waƙar da ta karɓi haka ba.
Waƙa na yarinya Allah ya kawo ta ɗaukaka. Ni ma kaina da wannan waƙar da ka juya mai zogale, mai zogale, mai zogale. Kaga da ban yi waƙa ba da ba wannan labari. Kuma yanzu waƙar nan tana kan ta biyu ko ta uku akan me aka ce on trending. Kaga duk Najeriya kenan a waƙar Hausa dai ita ce ta uku. Nagode Ubangiji, nagode da ya bani wannan nasibi ko kuma dama da Allah ya haɗa da wannan yarinya, ni kuma ne wannan waƙa kuma Allah ya.
To sai dai wani matashi Ibrahim Bello Yobe ya zargi mawaƙi Dauda Kahutu Rarara akan wannan waƙar na Fatima Mai Zogale, inda yake cewa
Waƙar Fatima Mai Zogale contract ne Dauda Kahutu Rarara ya karɓo a wajen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Idan ma baka sani ba yau to ka sani. Idan ba za mu manta ba, a baya al'umma sun yi ca akan gwamnati, matsalar tsaro, matsalar yunwa, matsalar tashin dala, matsalar tsadar man fetur, matsaloli daban-daban suka yi ci akan shugaban ƙasa. Hakan yasa aka haɗa wannan shi. Dauda Kahutu Rarara ya je fadar shugaban ƙasa sun tattauna. Har yau ka ji abin da suka tattauna. To abin da yake faruwa shine wannan contract ne, kai kana da jama'a, sannan in kayi abu duniya tana bi. Me za ka je ka yi domin ka ɗauki hankalin 'yan arewa? Mu daina magana akan batun tsadar rayuwa, mu daina magana akan batun tsaro, mu daina magana akan batun talauci, mu daina magana akan batun tsadar man fetur da abubuwa daban-daban. Mu dai ma hankalinmu ma ya kau daga kan gwamnati akan halin da ake ciki.
Turkash wata sabuwa ana wata ga wata. To sai mu ce Allah ya kyauta. Mubarak Sa'idu, duniyar nishadi.
To daga ɓangaren nishaɗin bar mu garzaya da ku sashen labarai.
Ta ga wasu
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.